Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Rumfar kara kashi na 13. Yanzu kam na yarda lamarin nan ba na asibiti ba ne. Ba ka ganin yadda duk wani gwaje-gwaje da ake yake nuna babu komai? Ka bar Fatima ta kira malam ɗin dai, ko ma me zai ce shi kenan. Da wannan damuwa suka dawo gida, Humaira wacce tuni labari ya riske ta, ta ruga a guje ta rungume mamanta, kuka take haddasa sheƙa. Allah ya ƙara, faɗin Amina a ƙasar ranta. Maryam wacce hawayen ma suka daina fita, sai kawai ta tsinci kanta da ajiye kawaici, ta rungumi yarta suka nufi ciki kanta a ƙasa, tana jin kanta kamar wata bare a cikin masu dangi da iyaye. Ita ko bata san ko wace ce ita ba. Inno ta kira yaron malam ta wayar Hajiya Hafsatu ya haɗa ta da malam. Bata rufe masa komai ba, ta masa bayani. Ya yi salati, ƙarshe ya ce kada su sake su taho, yana nan zuwa Yoban a gobe. Da haka suka yi sallama, hankalinta ya ɗan kwanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Haruna ya maimaita har sau uku, yana duban Maryam, gami da sauraron bayanan Inno. Shiru ya ɗan yana nazari, kafin ya kuma duban Inno. Shakka babu wannan ba na asibiti ba ne. Yanzu me kake ganin za a yi malam? Faɗin Hajiya Hafsatu cike da jimami. Sauran matan gidan duk ba sa nan, da yawa an tafi jeren ɗakin amarya, dan a ranar za a kai ta gidanta. Akwai inda za mu je da Maryam. Ke Fatima ki shirya tare da ke za mu je. Ai za ki tuna Malam Kabiru ko? Inno ta ɗan yi jim, kafin can ta ɗago kai tana duban mijinta. Shi dai abokin baba? Ya gyaɗa kai da murmushi. Shi dai, wurinsa za mu je. Ina da labarin unguwar da suka koma ba tun yau ba, sai dai Allah bai sa zan je ba sai yanzu. Inno ta gyaɗa kai, kunya ya ɗan kama ta. Yanzu malam ba zai ce dan larura ta samu ba ne muka tuna da shi? Gaba ɗaya nauyi ya kama ni. Banda abinki Fatima, ai kamawa take. Kuma Allah ne bai yi za mu je ɗin ba sai yanzu. Cewar Hajiya Hafsatu. Murmushi kawai malam ya yana duban Maryam, wacce kanta ke a ƙasa. Ita kaɗai ta san azabar da take ji a ƙirjinta. Ta waye gari ba dangi, ga shafewar tunani, sai kuma ga jarabawar rashin ji da magana. Me za ta yi banda ta gode wa mahaliccin da ya ƙage ta, kuma yake sane da dukkanin wani hali da za ta shiga. Dan tana kallon sa har ta gaji, ta sunkuyo da kai, kasancewa bata san me suke cewa ba. Ko da malam ya kwatanta Alhaji Lawal wurin da ake nufin kai Maryam, nan da nan ya gane shi. A, to ai ta kwana gidan sauƙi. Ni ma kamar kaka yake a gurin sarki na Huzaifa. Mamaki ya kama su, sai kuma abin ya musu daɗi. A ƙarshe aka aje magana sai an kai amarya zuwa gobe, sai a je wurin Malam Kabiru. A daren aka kai amarya, sai kuma hankali ya koma ga Maryam. Gaba ɗaya taron ya fice wasu Inno a rai da Humaira. Humaira ko da kyar take samu ta ci abinci, sai Inno ta lallaɓa ta. Washe gari tun ƙarfe 10 suka yi shirin tafiya. Sai dai bisa ga shawarar da Alhaji Lawal ya bayar, kada a soma zuwa da Maryam, sai Malam da Inno sun je sun gaishe shi, daga nan su yi mishi bayani. Sosai sun ji daɗin wannan shawara, wadda ta sa suka shirya suka kama hanya. Malam na zaune a tsakar gidansa an shimfiɗa masa tabarma yana karatun Ƙur'ani. Sallamar Bahar ɗaya daga cikin almajiransa ya katse shi. Ya amsa sallama ya ci gaba da karatu har ya kai aya. Ya aka yi Badaru? Cike da ladabi ya amsa, kana da baƙi ne a waje. Bai ji wani mamaki sosai ba, kasancewar ya saba samun baƙi kala-kala. Kai ya gyaɗa, to gani nan zuwa. Ganin Bahar bai motsa ba ne ya sa ya dube shi. Maza ne da mace. Malam ya ce ikon Allah, to ina zuwa. Ya buɗe murya ya kira Gogo Kubra. Ta fito daga ƙofar cikin gidan. Dattijuwa ce, sai dai ta fi shi ƙwari sosai don ya girme ta. Umarni ya bata kanta kawo tabarma. Ba musu ta juya ciki ta dawo. Bahari ya shimfiɗa sannan ya fice ya kiransu. Shekaru fiye da 20 kenan. Dama ta san za a yi haka. Abu ne mai matuƙar wuya Malam Kabiru ya gane su farar ɗaya. Da ma dai idanun akwai ƙwari har lokacin. Bayan zamansu suka gaisa, ya fi gane sirikinsa Alhaji Lawali. Ganin haka Malam Haruna ya ɗan matsa kaɗan. Malam baka shaida mu ba ko? Malam Kabiru ya ƙara dubansa, sai dai da gaske bai gane ba. Kafin ma ya ba da amsa, Malam Haruna ya ɗora ta hanyar nuna Inno. Wannan Fatima ce, ‘yar Malam Zakari Ɗanbatta. Allah mai iko, dama suna nan? Ina suka koma? Allahu wahid. Yana magana ne a ɗan rikice. Malam ya kwanta da kai yana mishi bayani a nutse. Salati sannan ya ɗora da faɗin muna roƙon Allah ya bayyana mana su, ya sa suna kyakkyawan hannu. Duk aka amsa da amin. Ƙarshe ya umarci Inno da ta shiga cikin gidan.
Ya kuma sa aka kawo su Alhaji Lawali ruwa. A nan ne yake jin dangantakarsu da Alhaji Lawali. Ya yi addu'a sosai, suka ci gaba da hirar jimamin rashin su Malam Zakari. Sai bayan sun kammala shan ruwa da furar da ya tilasta musu sha, sannan Malam ya soma bayanin takamaiman abin da ya kawo su. Tun daga zuwan Maryam na farko ƙauyen Cinnaku har zuwa yanzu da ta samu matsala. Cike da tausaya Malam Kabiru ya hau girgiza kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai wato muna cikin wani irin zamani ne da mutane ba sa tsoron Allah. Yanzu a kashe mutum a yarda gawarsa a titi ba komai ba ne. Allah ya kyauta, Allah ya bata lafiya, ya gafarta mata. Ina son ganinta. Mun bar ta a gida. Dama mun ce za mu zo mu soma maka bayani ne tukunna. Ba komai, kar ku damu. Da yau da gobe duk ɗaya ne insha Allah. Za mu yi nasara. Suka amsa, sai da suka ƙara ɗan taɓa hira kafin suka yi sallama. Inno wacce ta samu tarba mai kyau a gidan ta fito tana ƙara yin godiya ga malam. Ya ba ta haƙurin rashin su malam, ya kuma yi fatan Allah ya bayyana musu su. A can kuwa Fu'ad kwance yake, Hanan tana gefensa tana bacci, shi ko idanunsa ƙora akan fuskarta. So yake ga abin da ya ɗauki hankalinsa game da ita. Dan kyau Hanan kyakkyawa ce, hakanan tana da diri daidai gwargwado, kuma ta iya sarrafa mutum a shimfiɗa. Matsalar ta uku ne zuwa huɗu, ta fiye naci da kuma yarda da soyayya. Hakanan ko nawa zaka damƙa mata sai ta nuna zalamata akan kuɗi, ga kishi da ta dasa zuciyarta. Murmushin gefen kumatu ya san ta haɗu da aiki. A jikinta ta ji ana kallonta, wannan ya sa ta buɗe idanunta. Ya bi ta da lallausan murmushi wanda ya ƙara kashe mata jiki. Miƙewa ta nufa hanyar banɗaki. Sai da ta wanke baki kamar yadda ya sharaɗanta mata, baya son kowane irin wari mara kyau. Dole ta sanya ta kiyayewa. Bayan ta fito ya buɗe mata hannuwansa. Ta kuwa hau gadon ta faɗa jikinsa ya matse. "I love you," ya ji ta furta. Ya matse fuska gami da ɗago kai. Ba hana ki ba? Ya faɗi yana jan ƙarin gashin da ke kanta. Ta ƙura mishi ido, wasu ƙwalla na ciko mata idanu. Ba zan iya ba Fu'ad, da gaske nake son ka, aurenka nake son yi. Ya ta kanta bata san sadda kalmar ta subace daga bakinta ba. Mai kuwa zai yi banda dariya? Dan tana biye mishi tana murmushi har ya bata haushi. Ta haɗe gida sama da ta ƙasa. Aure fa kika ce? Are you out of your sense? No, kawai ina son ka, kuma I mean it. Tun haɗuwar mu ta farko nake maka son aure, ba na biyan muradi ba. Muna komai irin na aure, me zai hana ka aure ni? Tun haɗuwar mu na kama kaina daga kula duk wani da nake kulawa, ya zama na kai kaɗai ne kawai na yanzu. Kuma soyayyar ka ce ta janyo nai haka. Kar ka ƙi aure na Fu'ad, please ka aure ni. Dan soma magana ta ya zuba mata idanu yana kallanta. Har ga Allah kallon wacce ta sha ƙwaya yake mata. Wannan ta sa ya shiga banka da ƙarƙashin fulan da yake kwance, kafin ya sauka ya hau lalaba jakarta. Gana haka ta biyo shi a baya ta fusge jakar. Me kake nema? Ya ɗan haɗe gira. Abin da kika sha. Saboda kina magana kamar wacce ta sha ƙwaya ne. Ni kuma iyaka ta sigari. Ba na mu'amala da wanda ke shan sama da ita. Kin gane ko? Ta tabbata ya mugun raina mata wayo. Sai dai ta daure, ta zauna a gefen shi gami da dafa cinyarsa tana kallon sa tsakar ido. Shi ma kallonta yake ba tare da ya ji komai ba. Ba abin da na sha. Ban sha komai ba Fu'ad. A hayyacina nake. Ni Hanan ina maka son aure. Yanzu ya yarda da gaske take, ba kuma ita ce farkon nuna wannan rashin hankalin a gare shi ba. Wannan ta sa shi tamke fuska. Kuma ta rashin wayewar ku kenan. Daga an ɗan haɗa shimfiɗa da ku shi kenan, sai ku susuce ku soma roƙon rayuwa da mutum har abada. Look, idan kina son mu'amala ta da ke ta ɗore, kar ki ƙara kamun batun love, ballantana kuma aure. Wannan shine gargaɗi na ƙarshe da zan miki. Ba na so, kuma ba na ƙaunar hakan. Beside, waye zai auri 'yar bariki? Please kar ki ƙara maganan nan. Daga nan ya miƙe ya ja towel ya shige wasa banɗaki. Kanta ke wani irin sarawa. Wa zai auri 'yar bariki? Wannan kalma ta fi komai sukar zuciyarta. Miƙewa ta yi a haukace ta sa suturarta, dan daga ita sai vest sai wando tirikwata. A baya ta ɗora, ta ɗauki dukkanin abin buƙatarta tana kuka ta bar ɗakin. Ko bayan fitowarsa ya ga wayan. Dama an saba hakan, sai dai yau shi kansa ya san kalaman nasa sun fi na koyaushe mata zafi. A karan kansa sai yake jin bai kyauta ba, sai dai kuma babu yadda ya iya. Shi ba zai iya bin mace yana bin baki ba akan wata buƙatarsa. Idan muka koma ɓangaren Adam kuwa, ya tsani kwanan cikin asibiti. A wani ɓangare akwai wata irin rayuwa wacce ba kowa ke iya tsallake mata ba, ba kuma sai kana mazaunin cikinta ba ne. A'a, wasu matan ba ka iya tsallake wa tarkonsu. Shakka babu ko ina akwai nagari, akwai kuma mugu. To shi kam zai iya cewa ya haɗu da mata wane 20 waɗanda ke mashi tayin kansu. Daga 'yan mata har matan aure, Wannan yana daga dalilin da yasa baya son keɓancewa a wurin da jama'a suka yawaita ko suka san shi. Dole ce ta sanya shi kama ɗaki a hotel ɗin kafin kammaluwar ginin da ya ɗauko a gidansa. Ɗaki na 13 yake a Bristol Hotel. Kasancewar shiru ne ɗakin, yana shirin tafiya wurin aiki. Wannan ya ba shi damar jin hayaniya da ke tashi a ɗaki na 14. Ya yi mamaki maganganu da dama da suke fitowa daga bakin mazauna ɗakin. Mamaki yana ƙara kashe shi da yadda tsoron Allah ya ƙaranci a wurin 'yan Adam. Bariki ma ba a ɗauke ta a bakin komai ba. Zan bai ji tausayin budurwar ba. Ko ma mai saurayin ya faɗi daidai ne, kuma da ita mai hankali ce, da ta yi wa kanta faɗa. A natse ya kammala shirinsa, ya ƙarasa ga abincin da aka kawo mishi ya ɗan tattaɓa, kewar ummansa na damunsa. Hakan ya sa ya shiga neman ta a waya. Sun gaisa, take tambayar shi batun karatun sa Amira. Murmushi yayi. Ba fa matsala umma. Uncle Hashim ya ce kawai ne ƙoƙarin yin magana da mai makarantarsa ta nan, a ba da haƙuri, a kuma san abin da ya kamata a yi. Amma a hannunsa za su ƙarasa. To hakan ma ya yi kyau, mun gode Allah. Yanzu kana ina ne? Ya ɗan rausaye idanu a ɗakin. Ina hotel. Bata ce komai ba. Sanin da ta tun a baya ya tsani kwana asibiti, kuma ta yarda da dalilansa. To Allah ya tsare. Ashe abin da kai wa Hajiya Salma kenan? Kaga Adam bana son rashin ta ido. Wannan ba tarbiyya ba ce. Ya dafe kai. Kenan labari ya zo gare ta. Sosai ta yi mishi nasiha cikin tattausan murya mai sanya nutsuwa. Na gode Umma. Ki yi haƙuri, ba za ki ƙara kama ni da laifi makamancin wannan ba, insha Allah. Da murmushi ta amsa. Alhamdulillah, na gode ni ma, Allah ya maka albarka, ya tsare min kai a duk inda za ka shiga. Da wani nishaɗi ya ce amin, sannan suka yi sallama. Kayayyakin buƙata ya ɗauka a hannunsa, ya saƙale white coat ɗinsa ya fito daga ɗakin. Hakan ya daidai da fitowar Fu'ad daga nashi ɗakin. Ya shirya tsaf cikin wando tirikwata blue da baƙar t-shirt, sai facing cap ɗinsa, wacce ake yi wa laƙabi da hana sallah. Ido suka yi da juna, sa'ilin da kowane suke murza a ɗakin shi mukulli. Adam ya ji wata irin faɗuwar gaba. Kada dai yaron nan ne ke kwana da mace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya furta a ƙasa ransa. A fili kuwa ɗauke kai kamar bai gan shi ba, ya juya abinsa. A ɓangaren Fu'ad kuwa bai yi mamakin ganin Adam a nan ba, sai dai bai zarge shi da aikata irin aikinsa ba. Hasali ma sai ya ji nauyin ganinsa da yi. Ko da dama an ce mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. Gani ya idan ya tafi zai kubce mishi, kuma ba lallai ya san inda zai same shi ba. Sannan yana son ya magana da shi, wannan ta sa shi ya azamar shan gabansa. Adam ya ɗago kai fuska a murtuke yana dubansa. Kallon ma alamar tambaya ne, baya buƙatar sai an furta. Ka yi haƙuri, na tsayar da kai, sai dai roƙo ne zan yi a gare ka. Ya ƙara shi a mararece yana jin ba daɗi. Abin ma sai so ya ba Adam dariya. Bai taɓa ganin inda ake yakice mutum yana mannewa ba kamar dole. Ya dubi agogon hannunsa. Zan je wurin aiki, na yi latti yanzu. Na ɗauka nan kake kwana ai. Sai kunya ta ɗan rufe shi, ya yi ta maza yana shafa sumarsa. Eh, nan nake kwana. Ok, sai na dawo kenan. Daga haka ya gifta shi ya wuce. Daga inda take tsaye tana hango Joshua suna neman yin cacar baki da wata baiwa Allah da bata gane ko wace ce ba. Joshua! Ta kwala mishi kira tana daga saman balcony. Kusan a tare suka jiyo, sai dai san bata gane fuskar ba. Joshua ya karasa da saurinsa. Yes ma. Tana kare matar da ke tsaye ƙiƙan kallo, ta ce, "What is happening? Who is that woman?" Ya girgiza kai. "I don't know how. This is her third time for coming here. She want to meet you. She said you know who she is. She is very stubborn." Ta ƙura idanu tana duban matar. Can dai ta ce, "Let her in." Okay. Daga haka ya juya zuwa ciki. Ya juya ga matar ya bata umarnin ta shiga. Sai da ta watsa masa kallon raini, ya kau da kai yana muzurai. Ya yi gaba ta bi bayansa zuwa falo. Daidai sai da Salma ta sako zuwa ƙasa, har lokacin tana mamakin ko wace ce wannan. Tana ƙara suwa ta ɗago kai tana dubanta da murmushi. Gaban Salma ya faɗi. Hajiya Salma. Gabanta ya kuma faɗuwa, ta ji miyan bakinta ya kafe. Ta dai daure ta haɗiye tashin hankalinta, ta tamke fuska. Me ya kawo ki gidana? Wa ya nuna miki? Ta yi wata dariya, kafin ta ce, kina tunanin ba za mu taɓa neman ki ba? To ki manta yarjejeniyar da ke tsakaninmu ne? Ne miki tuni? Da bas ta zauna akan kujera ba tare da ta shirya ba. Ta dube ta lokacin da gumi ke tsatsafo mata. Yana ce mun kashe magana da ke. Halima ta yamutsa fuska, ta shafi shafaffen hancinta. Ke Salma, wallahi daga ke har Hayat ku fita daga idona. Ki kama kanki tun ban fasa kwai kowa ya ji ba. Gwara miki icen kabari so dubu a kaina. Ki kiyaye ni Salma. Salma ta maze. Me kike nufi? Me kike buƙata kuma Halima?
Bayan abin da aka yi ya wuce shekaru sama da 20. Wata harara Halima ta wurgo mata tana mai girgiza ƙafa. Kin san me? Ba wurinki na zo ba ma wallahi. Ɗauki waya ki min kiran Hayatu. Kamar ta yi magana sai ta fasa ta miƙe. Ina za ki kuma? Fuska a murtuke ta amsa. Ai kin san dai ba zan gudu ba Halima, tunda gidana ne, ba tashi sama zan yi ba. Wayata zan je ɗaukowa. Dariya rainin wayo ta yi. Ai fa, masu gida, a dai ba a hankali don abin aro bai rufe katara. Wata ran kwaɓa za ta iya yin ruwa ko na ce tana dab da yi, muddin ba a yi ta da wajewa ba. Ato. Ita dai Salma bata tanka mata ba, ta nufi sama da sauri-sauri. Halima ta bi bayanta da kallo, tana yin wata dariya gami da kwafa, tana bin kowace kusurwa ta falon da kallo. Wani tafkeken hoton Fu'ad ta gani. Ta yi wani murmushi gami da faɗin ɗanmu ya girma kenan. A can kuwa Salma na shiga ɗaki ta ɗau wayarta akan gado. Hannunta har rawa yake ta kira lambar Hayat. Sai dai har ta ringin ta katse bai ɗaga ba. Sai da ta kira kusan sau uku, a na huɗu ya ɗaga. Ya aka yi darling? Ina duba patient ne. Da nan fasa da kyar tana haki da kallon ƙofar shigowa ɗakin. Ta katse shi ta akwai matsala Hayat. Ka zo gida yanzu. Halima Badar ce ta zo. Wace haka? Ya faɗi a mamakance don har ga Allah bai gane ta ba. Idan ka zo za ka ganta kuma ka tuna ko wace ce. Yanzu na fi buƙatar zuwanka. Rashin zuwanka matsala ce babba a gare mu. Har yanzu dai bai gane ba, sai dai yadda ya ji muryar Salman ya san ba abin wasa ba ne. Wannan ta sa shi amsa mata da yana zuwa kawai, suka yi sallama. Kallonta yake yana nazarin inda ya san fuskar. Allah mai iko, ya furta a ransa, dan ya san kawai kama ce. Banda haka babu abin da ya haɗa biyun, balle ya ce abu ɗaya suke. Yauwa, ita ce Maryama. Furucin Malam Haruna ya katse tunaninsa. Ya jinjina kai. Allah sarki, insha Allahu zan taimaka mata. Sai dai fa ina ga za ta zauna a nan gidan idan babu damuwa, har mu ga yadda Allah zai yi. Eh to, amma mu ai za mu koma can ƙauye. Malam Haruna ya faɗi da ɗan nauyi. Haba Haruna, ai an zama ɗaya. Yadda nake kallon su Hashim kai ma haka nake ganin ka a matsayin ɗana. Don haka ku ɗauka kun bar Maryam a gida ba a baƙon guri ba. Inno da Malam suka ji daɗi. Mun gode sosai, Allah ya bar zumunci. Sai dai Malam, kana ganin Humaira za ta amince ta zauna a wurinmu? Faɗin Inno, sa'ilin da Malam Kabiru ya miƙe ya shiga cikin gidan. Girgiza kai Malam ye. Ai ba zai yiwu ba. Dole ne dama mu haƙura da zaman Humaira a wurinmu. Nan ɗin dai za ta zo har mu ga abin da hali zai yi. Ita ce kusan bakin Maryam a yanzu, tunda ita ke kula da ita. Yau da gobe sai Allah. Duk da muna fatan alheri, amma naka sai naka. Inno ta goyi bayan maganar mijinta, sai dai ta ji ranta ya sosu. Ciwon rabuwa da Maryam da Humaira take ji sosai. Yanzu Allah kaɗai san tsawon lokacin da za su ɗauka ba sa tare, tunda Allah kaɗai zai ba Maryam lafiya ba wani ba. Fatan dacewa kawai suke yi. Bayan dawowar Malam ya miƙa Maryam zuma ya mata alamar ta sha. Ba musu ta yi amfani da cokali ta sha da bismillah a zuciyarta. Ya mata alamar ta ƙara, nan ma ƙarawa ta yi. Sai da ta sha sau uku kafin ya karɓa ya ajiye. Malam Haruna ya mishi batun kawo Humaira. Har a zuciyarsa dama ya so haka. Sai dai kar su ga kamar zai raba su da uwar da ‘yan ne. Haka ma ya yi daidai ai, babu matsala. Allah ya mana jagora. Saka amsa da amin gami da jaddada godiya. Tana iya karanta Hausar Ajami? Har suna haɗa baki wurin cewa eh, dukansu wannan dabara bata zo musu ba. Da ta sun mata bayanin komai a takarda. Kai tsaye Malam Kabiru ya ɗauki takardar da tawada, ya rubuta mata dukkan bayanan da ya kamata ta sani, daga batun dawowar ta gidansa da zama, ita da Humaira, da kuma aikin da zai so mai mata na addu'a. Maryam ta karɓi takardar ta shiga karatu. Tun ma kafin ta ƙarasa ta shiga zubar da ƙwalla. Shi kenan za ta rabu da mutanen da take yi wa kallon iyayenta? Ta ɗago kai ta dube su. Inno ma hawayen take fitarwa tana mata alama da ta yi haƙuri da hannu. Gyaɗa kanta kawai ta yi, sannan ta dubi Malam Kabiru ta gyaɗa masa kai. Jikinsa ya ɗan ƙara yin sanyi da kamannin da yake ƙara gani a fuskarta. Shi ɗin ma gyaɗa mata kai yayi. Ganin kamar tana so ta yi magana ne ya miƙa mata takarda da tawada kusa da ita, sannan ya dube su. Ina jin tana son ta faɗi wani abin ne. Ga takarda nan ta rubuta muku. Bari na ɗauro alaula, lokacin sallar la'asar ya taho. Suka amsa, da inda ta soma rubutun bata ɗago ba har sai bayan da ta kammala. Fuskar ta kace-kace da ruwan hawaye ta miƙa malam takarda. Inno ko kukanta ya tsananta. Ganin wai yau mai magana ce ta koma kurmar dole. Babu abin da zan ce gare ku sai godiya da kuma addu'ar Allah ya biya ku da alherinsa. Na gode sosai. Kun riƙe ni kamar ku kuka haife ni. Haka zalika kuna iyakar ƙoƙarin ku wurin yi min maganin matsalata. Sai dai ku sani, na yarda haka Allah ya ƙaddara min. Na yi rayuwa Da kuma ƙare rayuwata ba tare da na san cikakken asalina ba. Ku yi haƙuri ku ƙyale ni na zauna a gurinku har zuwa sanda Allah zai yaye min koma menene. Na yi imanin wata rana sai labari. Kar ku raba ni da ku, ku nake yi wa kallon iyayena. Malam ya ƙarasa karanta a raunane. Maryam dai kuka take sosai ita ma. Ya daure ya juya bayan takardar ya maida mata da amsa. Haƙuri sosai ya bata, gami da mata nuni da cewar su ma suna ƙaunarta. Ta yi haƙuri ta rungumi ƙaddararta da hannu biyu, wata rana sai labari. Ba da sa ransu ba za su rabu da ita, sai dai hakan zai fiye mata alkhairi, wato samun sauƙinta. Ta karanta, ta share hawayenta tana ɗan murmushi, dudan ta kwantar musu da hankali. Ke ma kukan ya isa haka. Haƙuri za a yi, kada ki ƙara raunana ta. Faɗin Malam Haruna. A dole Inno ta share hawayenta, sai dai a ƙasa ranta ta san za ta yi kewar Maryam sosai, domin kuwa ta ɗauke ta ne a matsayin ‘yarta ta cikinta.
Anya, anya Maryam ba gida ta zo ba kuwa? Don ga dukkan alamu dai a cikin dangi take, sai dai gushewar tunaninta bai sa ta gane ba. To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.